Kalli Najeriya, arzikin da Allah ya yi ma ƙasar nan, amma kalli yadda 'yan ƙasar suke shan wahala. Shi wanda ya ɗebi kuɗin ya tara, kalli rayuwar shi da kyau, sai ka ga akwai ƙarancin albarka. Saboda idan ka kalli rayuwarsa, ba ya da kwanciyar hankali, ba ya da natsuwa. Wani sai ya yi shaye-shaye yake iya samun natsuwa, sai ya haɗa da ƙwaya, sai ya haɗa da hodar iblis, sai ya haɗa da wasu abubuwa. In ka shiga gidan shi, ƴaƴan shi Allah ya kwashe musu albarka, neman rayuwar shi suke. Sai ka ga kai matar shi kullum cikin bala'i yake da ita. Saboda me? Allah ya kwashe wa rayuwar albarka. Wallahi ƴan uwa, wannan al'amari na albarka, mu yi ƙoƙari, mu yi tunani, mu neme ta a cikin rayuwarmu. Ita ce babbar abin da ya kamata mu nema don mu gama lafiya. Abin da na faɗa, ka ɗauki zurriya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da lamba a kansu: almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Almalu wal banun, Allah ya ce kuɗi da ‘'ya'ya ƙawa ce ta rayuwar duniya, ƙawa ce in ji Allah. Wallahi kwalliya ne da ƙawa a rayuwar duniya in ji Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kira su ƙawa, amma wasarat inda ba'adan nasi masdar shaqa'in wa mata'i. Zuri'an nan a yau wallahi sun zama wata mabubbuga ta wahala da taɓewa da rashin arzikin duniya da lahira ga wasu iyayen. Limadha? Saboda me? Li'annahu lam yubarak fihim. Saboda ƴaƴan Allah bai musu albarka ba. Kullun zaka nemi haihuwa, ka nemi masu albarka. Ka yi addu'a, ka nemi albarka wajen Allah ta'ala. Misali matarka, azzauja, matar mutum da ya aji, wadda Allah ta'ala ya yi magana a kanta cikin Alƙur'ani: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga ayoyinsa Allah ya halitta muku matanku daga kawukanku. Don me? Don ku samu natsuwa zuwa gare su. Ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke hankalta. To wayannan matarka da Allah ya magana a kanta, la ulfata fiha wala mawadda wala rahmata wala sakina illa al-mashakil wal khilafat. Ka shiga gidaje da yawa, ba soyayyar, ba tausayin, ba natsuwar, sai matsaloli da mugun saɓani. Wani gidan in ka shiga, wallahi zaman doya da manja ake. Ta harare shi, ya harare ta, in ya fita ya dawo ranta ya ɓaci, shi ma ran shi ya ɓaci, ba firar arziki. Limaza? Saboda mai kalla abin da Allah ya sanya tsakaninka da matarka fa, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, amma babu. Saboda me? Me ya kawo wannan? Li'annahu lam yubarak fiha. Saboda ita ma Allah ta'ala bai sanya mata albarka ba, Allah ya kwashe mata albarka. Fa in wallahi da zaɓin iyaye, to albarkan nan da muka rasa mu zo mu neme ta. Ƴan uwa, kuɗi yanzu kuɗin nan an cire albarka cikin su. Ash-shakhs idza dakalahu ar-rawatib ash-shahriyya fi ash-shahri 100,050 nairat. Ma'aikacin gwamnati a wata zai ɗau albashi duk ƙarshen wata 150,000 ko ƙasa da haka ko sama da haka. Thumma ya'ti akhir ash-shahr lam yabqa minhu shay. Wallahi sai ya ci bashi. Ƙarshen wata zai zo ba ko kwabo, yana kama kami, ko ba haka ba ne? Wani ma kafin rabin wata ya cinye kuɗin. Kuma wala yadri fi masarafa. In ka tambaye shi ina ka kashe kuɗin nan ne, albashin nan 150,000, bai ma sani ba, ya rasa inda ya watsa su. Kadiba rayuwar da ake, saboda me? Allah ya cire albashi, ya cire albarka cikin albashi. Wala duk abin da Allah ya yi ma albarka, komi kankantar shi, za a ga shi yana da kwanciyar hankali, za a ga yana da natsuwa. Mu diba ɗan kasuwa a yau mai siye da siyarwa, ƴan uwa, a kasuwa, a shaguna, a plaza, a ko'ina, gurare da yawa, za in ka je za ka je shi komin qillatil baraka, yana kawo ma complain ƙarancin albarka. Ya cika shago da kaya, shi da kanshi zai riga gaya ma kai akwai ƙarancin albarka a rayuwa cikin kasuwancin nan da ake. Ɗan kasuwa da kanshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alganiyyu alladhi yamliku miliyar dolarat. Mawadaci malam yana da dola ta Amurka, miliyoyin dala, daloli ne da shi. Yayi saving, aqaribuhu wa jiranuhu wa ikhwanuhu fuqara. Kanin baban sa, wan baban shi, makusantan shi na jini, makwabtan shi, ƴan uwan shi, abokanansa, wallahi talakawa ne fitik, muhtajun, mabukata malam. La yashfiqu wala yatasaddaqu alaihim, bai tausayin su, bai yi musu sadaka ya taimaka musu. Kai saboda Allah ya kwashe wa kuɗin albarka, ya mutu wa lam yabni lillahi masjidan walau kama fasiqati. Zai mutu bai gina wa Allah masallaci ba daidai shekar kurciya, ya tara kuɗin ya bar su ga sunan mala, wanda masallacin nan da ya yi shi zai amfane shi ami a lahirar. Salimaza li'anna albarakata nuzi'at min mali, saboda Allah ya cire albarka ami a kuɗinsa. Akwai wanda ya tara kuɗin ya mutu malam, aka zo abokanan shi sun yi ta fama da shi, yana da kuɗi sosai, yayi wani aikin alheri zai zama sadaqatul jariya ko makaranta ko masallaci ko kaza, Allah bai bashi, bai yi ba. Dan ba za mu ce Allah bai bashi iko ba, tunda Allah ya ce yayi, ko ba haka ba ne? Ya dai ki saboda san rai da san zuciya da yan da ya mutu abokanan sai suka sami iyalan suna roƙon su su bari a kuɗin nan a ɗan ɗiba ko masallaci, amma ba ƙananan kuɗi ya bari ba. Wallahi iyalan nan suka ce ai tunda yana da rai bai yi ba, ko kun fi shi hankali? Suka ce wannan kayanmu ne. Kai wata daga ciki ta ce kuɗin 'ya'yanta za a kwashe a gina masallaci, so take yanzu ta kai 'ya'yanta karatu waje. Bai da kuɗin 'ya'yanta a kama gina wani masallaci, me yasa bai gina ba shi? Sai yanzu za ku zo da wani abin nan. Wallahi masallacin da ba a gina ba ke. Kai a yau fa ka diba ƴaƴan da ka haifa malam, za a zo a ce ana bin ka bashi, su ce ba za a biya ba. Mu muka ci. Ce wallahi ba za mu biya ba. Kai ai ta rigima don kuɗin da ka bari ba albarka, ƴaƴanka suna neman kashe junansu akan gado. Ya kasa rabuwa. Allah ne fa ya raba gadon, ko baka ba ne? Lauyoyi kawai ke cin kuɗin. Wayannan yaran su ɗau lauya, wannan ma su ɗauka, wancan ɗakin su ɗauka, wayannan su ɗauka. In ma ɗaki ɗaya ne kansu ya rabu, kowa ya ɗau lauya, ai ta bugawa. Don Allah in ban da ƙarancin albarka a rayuwa mai kawo wannan? Iyayenmu da kakanninmu yana ka ji wannan? Wa da ƙani in babanka ka san gashi, ka dibi inda kansu yake. Amma yau malam muna cikin haɗari. Shi na gaya muku wallahi maganar da annabi ya faɗa akan Fairuzud Dailami magana ce da ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Duk abin da za mu yi a rayuwa mu nemi albarka. Ina gaya muku, mu nemi albarkar Allah. Neman albarkar Allah nan ita ce kai shekarunmu ba gashi muna ta tafiya ba. A amaruna tamurra sanatu wa sanatan, shekara ta wuce, shekara biyu ta wuce, amma wal mahidu minna lam yatajawaza mawqifa. Inda mutum ya tsaya ɗin nan a nan yake, wallahi bai matsa ko ina ba. Matsayin shi a wajen bautar Allah ko taku ɗaya bai ƙara ba a rayuwarsa, shekara ɗaya shekara biyu yana nafila, me ya ƙara? Yana sunanin rawatib, me ya ƙara? Yana azumin nafila, me ya ƙara? Tilawar alƙur'ani wani hisfi da ya ɗiba, me ya ƙara? Bin iyayensa, aikin nagarta, shekara ɗaya shekara, me ya ƙara? Shekara ɗaya shekara biyu, ka kalli shekarun me da suke tafiya, albarkar da ke ciki ake so mu samu, me muka samu? Muna nan tsaye inda muke ɗin nan ba mu matsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka haddace na littafin Allah? Me ka fahimta a addinin Allah? Wallahi zaka ga mutum yana nan a tsaye a daskare, bai daga ya matsa ko ina ba, 60 aw 70 sana, wa rubbama lam yahfuz rufu'i hizbin min alqur'anil karim. Mutum ya shekara 60 a duniya, shekara 70, rubu'i na hisfin alqur'ani bai haddace ba. Rubu'i na hisfi ɗaya, ka kasa izu ɗaya kashi huɗu, daga sabbi zuwa suratul nas, ba izu ɗaya kenan ba, ka sashi huɗu, shekarar shi 60 ko 70 ba zai iya karanta su da ka ba. Amma in ya kama turanci kamar Mungo Park, billahi lazi malam, kuma shi mai albarka ne don ko ba ka ba ne? To don Allah, ai turanci ba illa ba ne, Dole ne a koye shi, wani yare ne wanda ya zo turawan mulkin mallaka da shi ake gudanar da ƙasa. Kuma in baka san shi ba kana cikin haɗari, don zaka iya fuskantar wulaƙanci da matsala, za a iya cutar ka a ko'ina. Dole ne mu karanta yarurrukan nan don mu kare addininmu. Amma Allah zai tambaye ka akan turanci ranar kiyama. Amma baka karanta alƙur'ani ba, ba komi a cikin, kamar rusasshen gida ne, ko ba ka ba ne? Kai, Allah muke roƙo ya cika rayuwarmu da albarka. Wannan abubuwa da muke a kai, Allah ya kawo mana ƙarshen su da maganin su. Allah ya ba mu ikon mu matsa. Me ya kawo haka? Liqillatil baraka. Saboda ƙarancin me? Ƙarancin albarka. Ƴan uwa, ƴan uwa, diga-dikan ɗan adam ba za su gushe ba a ranar alkiyama, wallahi sai an tambaye shi akan shekarunsa. Haka annabi ya faɗa, la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an umrihi fi ma afnah. Wallahi tallahi, shekara nawa kai, kar ka ɗauka a banza ake baka dare da yini, ka shaki iskar Allah, ka yi numfashi, ka kai ka komo. Wallahi ka ɗauka wai shekarun nan ana faɗin ka rasu yau, shekara ka kaza a duniya, ka bar mata kaza da 'ya'ya kaza. Wallahi annabi ya ce sai an tambaye ka akan shekarun nan ya ka ƙarar da su. To me yi tunani ƴan uwa, mu ga shekarunmu da ke ƙarewa me muka yi? Billahi me muka yi? Mu tambayi kawunanmu. Mun tozartar da shekarunmu, kuma kowa ya san yadda yake, ko ba ka ba ne? Kuma kowa ya san matsayinsa. Allah nake roƙo da tsarkakan sunayensa masu girma da siffofin shi maɗaukaka ya taimake mu. Yanzu hatta wurin halarta majalis na ilimi sai kaɗan. Ƴan uwa, mun nemi taimakon Allah don mu gama lafiya. Ina buga wani misali hal kullum. Duk abin da Allah ya masa albarka shine babban abin, komai kankantarsa shine abin da ake nema. Na kan yi wannan misali gurare da yawa. Ga ɗan Fulani, saniya so nawa take haihuwa? So ɗaya. Ɗa nawa? Ɗa ɗaya. Kuna jin wannan ko? Ina tambayar masani ne, dan shi ya san dabbobi. Saniya tana haihuwa so ɗaya a shekara, kuma tana haihuwa ɗa ɗaya. Karya fa takan haihu watanni, wata za ta haihu wata 6. Kaga shekara za ta haihuwa so biyu, ko ta ɗan tsallaka kaɗan ka bata shekara 1 da wata 3 kila ko kaza, za ta haihuwa biyu. Ƴaƴa nawa take haihuwa? To ɗauki ma ta haifi 4, ta tsaya nan kan 4. Akwai mai haihuwar 8, akwai mai haihuwar 9, akwai mai kwatsam. Don Allah idan na tambaye ku mutum nawa ne ke cin naman saniya da musulminmu da kafiranmu, suna da iyaka? Naman sa da ake yankawa ba wanda ya san adadinsu. Mutum nawa ke cin naman kare? Sai dai kwanan nan an samu wasu shedanu sun anshi addinin annabi a baibai. Wai sun kiwata kare yayi maiƙo, suka zo suka yanka dan rainin wayo, suka yi ragada da suka so biredi, suka riƙa dangwala, suka cinye ragada da karen nan da naman gaba ɗaya. Wai suna kalubalantar malaman duniya su ba su aya da ce cin kare haramun ne. A nan jihar Kaduna fa, aqidar cin kare. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aqidar cin kare. Masu cin kare mutum nawa ne har a kafiran ma? Duk da na ji yana da awar bin Alƙur'ani, amma shugabansa na jihar Kaduna ya fito ya ce tsinannu ne. Ya ce tsinannu ne, kuma duk wanda ya jingina su gare shi, shi ma ya dare. Wannan wani irin aƙida ce mala, a ce mutum ya zo kare kare. Haba mala. Da sunan addini. To abin da nake so, fiqhun da nake so mu fahimta, don Allah so nawa ka ga garken karnuka? Ta haihu so biyu a shekara, dibi yawan ƴaƴan, dibi ƙarancin masu cin naman kare. So nawa ka ga garken karnuka ana koro su? To so nawa ka ga garken shanu? Kuma ga yawan masu ci, gashi so ɗaya za ta haihu. Malamai suka ce ka lura albarka, dan kare Allah ya kwashe mai albarka. In ka ajiye shi ma a gidanka ba inda shari'a ta yadda ba, ka shiga haɗari. An cire albarka cikinsa. Tun a rayuwa sai Allah ya gwada muku kuna gani. In kana rayuwa ka lura da dabbobin nan guda biyu, ya ishe ka aya da darasi. Ashe duk abin da ake neman albarka, albarka. Duk abin da Allah ya sami albarka, zaka ga an cimma nasara, an kai ga gaci. Kai ƴan uwa, Allah muke roƙo ya mana gudunmawa. Muka samu dama Za mu yi magana akan wanne sababi ne ya sa albarka ta fita a rayuwarmu. Wallahi akwai sabubba suna nan daban-daban da ya sa Allah ya kwashe mana albarka. Kuma menene abin da za mu riƙe don albarkan nan ta dawo? Amma dai a yanzu halin da muke ciki, kai ka sani, ni na sani, wallahi albarka Allah ta'ala ya karanta ta cikin rayuwarmu. Arzikin da Allah ya mana kawai a Najeriya, bai kamata ɗan Najeriya yana kwana da yunwa ba. A arzikin da yake ƙasar nan, Allah ya yi mana arziki, ya mana yawan mutane masu ƙwaƙwalwa, masu fasaha, masu basira. Ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa Allah kawai ya san adadinsu. Man fetur a duniya muna da shi, kullum sai an toni ganguna an fitar. Ga ƙasar noma, ba abin da zaka shuka a Najeriya ba za ka ɗiba ba. Ga faɗin ƙasa, ga ruwan damuna, ga tafkuna, ga tekuna. Duk a Najeriya akwai, malam. Amma ka diba har yau ɗan Najeriya wahalar da yake. Me ya jawo? Ƙarancin albarka. Ina kira gare mu mu koma ga Allah da istighfari, mu gyara, sai kaga Allah ya natsar da kai, ka samu wanyewa lafiya. Allah muke roƙo ya ganar da mu. Allah kai mu rayuwar mu albarka.